Kowa da kowa, 'yan uwana, barkanku da warhaka, barkanku da dawowa a cikin wannan channel tawa mai albarka. To jama'a, insha Allahu dai a cikin wannan bidiyo nake so mu tattauna game da abubuwan da ya kamata ka yi installing, abubuwan da ya kamata ka sauke a cikin na'urorinku, kwamfutocinku ko kuma wayoyinku domin ku shirya akan wannan karatu namu. Yawwa, kun san idan da za ku iya tunawa, a cikin bidiyo tamu da ta gabata mun riga mun tattauna akan, mun fara shiga cikin Python kenan, mun fara tattauna akan Python variables. Yawwa, ma'ana wani ɗan guntun memory inda za ka iya ajiye data ɗinka lokacin da kake ƙirƙiran software. To jama'a, cikin wannan dai bidiyon na tsaya na yi tunanin cewa gaskiya ya kamata in fara nunnuna muku abin da ya kamata ku sassauke a wayoyinku. Yawwa, saboda wasu ƙila 'yan koyo ne za su zo cikin channel ɗin ba tare da suna da ilimi ko kaɗan ba game da menene ya kamata su sauke, sannan kuma ba su da tunanin cewa su je su yi duban Google domin su dubo duk abubuwan da ya kamata domin su sauke su shirya kansu kan wannan karatu da muka fara. To shine na ga ya dace cewa gara in nuna muku abin da ya kamata ku yi, ko dai step step ne na nuna muku. To jama'a, ga shi, ga duka matakan da za ku bi domin ku sauke ko dukkan abubuwan da ya kamata ku sauke a cikin wayoyinku domin fara wannan karatu naku. Yawwa, ga masu aiki da Windows operating system, yawwa, masu aiki da Windows computers, abu na farko abin da za ku yi shine ku yi installing Python interpreter. Yawwa, ku yi installing Python interpreter. Yawwa, ku yi downloading ita interpreter Python, sannan ku yi installing ɗinta a kwamfutocinku. Yawwa, ku ziyarci wannan website ɗin, shine website ɗin Python, python.org. Ku ziyarce shi, can ne za ku yi downloading. Da kun shige shi sai ku shiga wajen downloading. Yawwa, a nan ne za ku gani list of platforms, list of, za ku ga jerin kwamfutocin da suke supporting Python, sai ku zaɓi wanda za ku zaɓa. Idan Windows kake da shi, sai ka canka a nan, sannan sai ka je ka yi downloading. Sannan abu na biyu shine sai ku yi adding, ku saka Python a cikin environment variables naku. Ku yi adding Python a cikin environment variables. Idan baka san yadda ake adding Python cikin environment variables ba, to ka je ka yi searching Google shi ma, ka yi searching wannan sentence ɗin, wannan jimlar da kuke gani a wajen nan. Ku yi searching ɗinta saman Google, duk za su ba ku steps. Yawwa, ku yi searching misali, "how to add Python to the environment variables in Windows", idan misali Windows kenan kake aiki da ita, Windows operating system. Yawwa, to sannan kuma, yawwa, abu na uku shine downloading ɗin Sublime Text. Yawwa, kun san wannan bidiyo ne zan ba da bayani kan text editors. Yawwa, su manhajar ɗin da za ku ɗaɗɗauko wadda cikinta za ku rinƙa rubuce-rubuce, za ku rinƙa rubuta source code ɗin Python. Yawwa, wannan manhajoji wanda ake rubuta programming cikinsu sun kasu kusan kashi biyu: akwai IDE, sannan akwai text editor. Ma'ana IDE shine Integrated Development Environment. To shi kuma Integrated Development Environment irin wata manhaja ce wadda za ta baka dama ka rubuta programming, ka rubuta source code naka, ka yi programming cikin wasu zaɓaɓɓun programming languages waɗanda ita wannan manhajar, wannan programming languages ɗin kaɗai take Take supporting sosai sosai. Yawwa, za ta iya supporting ko ma wani programming language, amma sai dai ita an yi designing ɗinta, an ƙirƙire ta ne domin kawai wasu zaɓaɓɓun programming languages, wanda ba kowane programming languages ba za ka iya yin aiki da shi cikinta, za ka iya aiki da shi wannan programming language ɗin cikinta kuma sannan ka ji daɗi, a'a. Amma akwai wanda programming languages ɗin da aka yi choosing, misali aka ce da ita za ta rinƙa aiki, duk za ka iya aiki da programming language ɗin nan wurin ƙirƙirar komai game da wannan wanda shi ya danganci da wannan programming language ɗin a cikinta, har ma za ta rinƙa taimakon ka wurin abubuwa da dama. Yawwa, ita integrated development environment, kamar yadda sunanta ya ba da, ita kamar cikakkar wannan ce, cikakkar wani irin manhaja ce cikakka wadda komai ya ko duk abin da ya kamata, wanda ya kamata a ce ka yi aiki da shi a matsayinka na programmer kuma mai aiki da waɗannan programming languages ɗin wanda aka zaɓa. Ana iya zaɓen programming language ɗaya ma, ita wannan manhajar ɗin tana iya zowa kawai don programming language ɗaya. Kuma in ta zo don programming language ɗaya, to kawai da wannan programming language ɗin za ka iya aiki. Za ta baka duk abin da ya dace wanda yake da dangantaka da ƙirƙirar application da software da duk abin da duk wani program da za ka ƙirƙira wanda ya danganci da wannan programming language ɗin. To ita wannan za ta zo ma da duk wannan kayan aikin, duk abin da ya kamata da duk komai da komai, tun daga yanda in kana rubutu ta rinƙa yi ma auto completion, shine irin kana cikin rubutu sai ta rinƙa ida ma, ta rinƙa hasashen menene zai zo a gaba, tana ida ma. Sannan ta rinƙa colouring ɗin syntax ɗin, tana rubutun da kake yi tana bashi colour. Duk abin da misali yana nufin kaza sai ta bashi colour, duk abin da yake nufin kaza sai ta bashi colour. Ka gane, kun gane ko? Da duk sauransu. Da kuma sannan za ta ba ku dama ku yi abubuwa da dama, da irin misali cikinta za ka iya, misali ƙila kuna ƙirƙirar wani software kai da wasu sauran programmers, to kana iya aiki da ita ka yi sharing source code ɗinka. Misali ƙila in ka ƙirƙiri wani abu, sai ƙila ɗayan programmer yana so ya ga abun ta yanda zai san shi ma me zai ƙirƙira. To a nan ita cikinta, duk a cikinta za ta ba ku dama ku yi sharing tsakaninku da juna, har ma ƙila za ku iya video call, ku yi magana da juna, ku yi dai kuma ku rinƙa tura saƙo wa juna. Misali kana iya tura shi program ɗin da ka yi zuwa ga shi ya gani, shi ma ya ma reply da duk sauransu. Yawwa, to wannan ita ce IDE kenan, ita ce IDE. Ita kammalalla ce, an kammala ta, an ƙirƙire ta, tana ɗauke da komai na shi wannan programming language ɗin da aka ƙirƙire ta don shi, ko kuma languages ɗin da aka ƙirƙire ta don su. Yawwa, to shi kuma text editor, bari in ɗan rubuta muku a nan misali IDE haka, IDE versus text editor. Yawwa, to kun gani, IDE versus text editor. So shi kuma text editor shi ma wani manhaja ne wanda zai iya ba ku dama ku ƙirƙiri, ku yi rubuta duk wani program naku. Yawwa, amma shi yana da bambanci ɗaya tsakanin IDE. Shi text editor an ƙirƙire shi ne kawai ga domin zai iya rubuta kowane text. Yawwa, duk rubutun da zaka iya yi, in dai za a rubuta letters, characters ne, to zaka iya rubutu a ciki. Kun ga kenan tun daga ɗan rubutu ma na saƙo, irin zaka ƙirƙiri wani file mai ɗauke da rubutu dai ƙila na wasu bayanai, duk zaka iya. Kuma zaka iya ƙirƙirar file na wani programming language, kowane programming language ma zaka iya ƙirƙirar file ɗin shi, program nashi a ciki. Amma me, text editor yawanci ba su baka dama ka yi running ɗin wannan program a cikinsu. Yawancinsu ba su baka dama ka yi running ɗin wannan program ɗin a cikinsu. Kamar misali in aka kwatanta da ita IDE, ita IDE in ta zo, har shi programming language ɗin tana ɗauke da shi a cikinta. Yawwa, za ka iya aiki da ita, ka yi a cikinta, ka yi executing, ka yi running ɗin program, ka yi testing ɗin shi ba tare da ka Je wani wuri ba, ko misali ka je saman command line ɗinka, ka je domin kai running wannan program ɗin. Yawwa, in ba yanzu yanzun ba, su text editor na yanzu, text editors na yanzu wanda ake ƙirƙira, su ne ake ɗan sa ma wannan feature ɗin. Yawwa, su kuma a bayan fage suna aiki da ainihin idan compile languages ne, a bayan fage tana aiki da compiler naka wanda ka yi installing a cikin system naka. Yawwa, idan kuma interpreted language ne, a bayan fage tana aiki da interpreter wanda ka installing a system ɗinka. Amma shi in case of IDE, shi IDE zai iya aiki ba tare da dole ya yi aiki, zai zo da interpreter ɗin shi ko kuma compiler ɗin shi ba tare da yana jiran ya yi aiki da wadda ka installing a system ɗinka ba. Yawwa, to kun ji yanda abubuwan suke. Amma wasu kuma sai su ma dai da tsarin su dai abubuwan da yanda yake zuwa. To kun ji, amma ita text editor za ta baka dama ka yi rubutu na kowane programming language. Kowane programming languages suna nan sun kusan kai 70. To kowane wannan programming language ɗin za ku iya rubuta program ɗin shi a ciki, sai dai ba za ku iya running ɗin shi ba. Amma wata text editor ɗin kamar wadda nake aiki da ita a halin yanzu tana bani dama zan iya executing program ɗina na Python misali. Yawwa, to kun ji kenan bambanci tsakanin IDE da text editor. Ita IDE ana yin ta ne ga zaɓaɓɓun programming languages waɗanda ba su taka kara suka karya ba. Misali, ‘yan kaɗan ne, ana iya zaɓar programming language ɗaya, biyu, uku, a ce kawai wannan text editor ɗin ita su kaɗai ne za ta iya yin aiki da su. Misali, su kaɗai ne za ta iya kawo maka kowane features wanda ake buƙata, kowane abubuwa dai da ake buƙata a yi aiki da wannan language ɗin, za ta iya kawo maka su. Yawwa, shi kuma text editor ba ta kawo maka wannan abubuwan, sai dai kawai ita abin da za ta yi, ta baka dama ka rubuta program naka. Idan ka gama rubutawa, sannan inda za ka je ka yi compiling ko kuma ka yi executing, ka je can, ko kuma yawwa, ka je can ka je ka yi. Amma text editor na zamani sukan ɗan ba mutum dama ya executing program ɗin shi a cikinsu, kamar Sublime Text ɗin nan. Yawwa, to kun ji kaɗan dai daga cikinsu, bambanci tsakaninsu. Kamar text editor na Python, IDE na Python misali, example of IDE, misali example of IDE of Python shine misali kamar PyCharm, shine misali kamar PyCharm da dai sauransu, suna da yawa. Yawwa, sannan kuma example of text editor, example of text editors, su ma suna da yawa, kamar Sublime Text misali, VS Code, Visual Studio Code. Yawwa, Sublime Text, VS Code da duk sauransu, suna da yawa. Yawwa, kamar su VIM, kamar su Notepad++ da duk sauransu, Notepad++ da dai sauransu, suna da yawa sosai sosai text editors. To kun ga wannan shine ɗaya daga cikin misali nasu. Wannan shine misali na IDE, shine gashi nan na baku kamar PyCharm, wanda shi an ƙirƙire shi ne don Python kaɗai. Yawwa, sai kuma misali na biyu shine su kuma text editors ɗin, shine akwai Sublime Text, VS Code da VIM da Notepad++ da dai sauransu. Yawwa. To jama'a, wannan shine kaɗan daga cikin bambanci tsakanin IDE da kuma text editors. Sannan kuma ban gama baku steps ɗin ba wanda za ku je ku yi downloading Yauwa, kamar dai yadda na faɗa, masu Windows, gashi nan ga abin da za ku je ku yi. Abu na ɗaya shine ku je ku yi installing Python interpreter, ku yi ziyarci wannan site ɗin. Sannan abu na biyu na ce ku yi adding Python to the environment variables. Sannan abu na uku, wannan idan ba ku gane shi ba, na biyun nan, ku yi searching kan Google ya za a yi ku yi shi, saboda operating system ɗin da nake aiki da shi ni ba Windows bane ba, balle na nuna muku yanda za ku yi. Yauwa, sannan abu na uku shine na ce ku ziyarci, ku yi downloading Sublime Text. Ku ziyarci dai wannan site ɗin, shi zai ba ku duk wani hint da duk abin steps ɗin da za ku yi, ku yi set up Sublime Text for Windows kenan, in Windows computers. Yauwa, sannan abu na biyu shine waɗanda ke aiki da Linux kuma, masu aiki da Linux operating systems, misali Ubuntu ko Kali Linux ko Xubuntu da duk sauransu. Abu na farko abin da za ku yi shine ku yi installing Python interpreter. Kuma abin da za ku yi kenan. Idan kun lura, su ma masu Windows, abu na farko su ma za su yi installing Python interpreter. To kuma za ku yi installing Python interpreter. Idan misali masu amfani da ta, yanda za ku yi ku yi installing Python interpreter, za ku yi aiki da package manager ɗin system ɗinku cikin terminal kenan. Za ku shiga terminal, sai ku yi amfani da package manager ɗinku. Misali masu aiki da Ubuntu, ga package manager ɗinsu nan, mun gani, apt get. Yauwa, shine package manager. To idan za su install, sai su ce sudo apt get install Python 3. Yauwa, shine zai masu installing Python interpreter kenan. Sai abu na uku shine ku yi set up Sublime build system. Sai ku fara downloading Sublime kenan. Da kun yi downloading Sublime, sai ku yi set up ɗin build system ɗinta for Python, build system for Python kenan. Idan ba ku san yadda za ku yi wannan set up ɗin ba, shi ma sai ku je ku yi searching yaya za ku yi set up ɗin Sublime Text build system for Python. Yauwa, za ta iya yiwuwa kuma already akwai Python. Bayan kun yi installing Python interpreter, to saboda Sublime ɗin da kun yi downloading ɗinta already takan zo ma da settings ɗin. Yauwa, takan zo da settings ɗin Python. Da kun shiga za ku iya ganin Python a cikin build system ɗin. Misali, ka yi downloading Sublime, ita ce nan wajen. Idan kun gani nan, ita ce Sublime ce, cikin Sublime nake nan. Yauwa, to sai ku zo nan tools. Yauwa, za ka ga inda aka rubuta tools, kun gani. Yauwa, bayan kun duba wajen tools ɗin nan, sai ku shiga build systems. Da kun shiga build system, sai ku yo ƙasa, za ku ga Python. To kun ga Python ɗin nan, wannan shine take zuwa da shi wannan. Yauwa, wannan wanda kuka gani na ƙasa, Python 3.10, ni ne wanda na yi installing ɗin shi. Wannan wanda take zuwa da shi settings ɗin Python ne, da yake in na yi aiki da shi Python version 2.7 take aiki da shi, saboda ga system ɗin akwai tsohon version na Python. Yauwa, to amma ni kuma daga baya sai na installing Python 3.10, da shi nake aiki. To shi yasa na canza wannan ɗin. To amma kuma idan hakan irin hakan ta faru da ku, to za ku iya ku yi downloading wani Python daban, sai ku yi installing, sannan sai ku canza build system ɗin ya koma wanda kuka installing. Amma shi in case of idan dai haka ne, to sai kun je kun yi searching setup ɗin. Yauwa, inda za ku yi setting ɗin da sauransu. Yauwa, to sannan masu aiki da Android kuma, idan Android gare ka, kai ma za ka iya koyon, ba a barka a baya ba. Za ka iya koyon programming, har ma software za ka iya ƙirƙira da wayanka da cikin Python. Kuma za ka iya ƙirƙiran website, za ka iya yin data science, abubuwa duka a cikin wayanka. Yauwa, to kuma masu wayoyi Android za ku iya ziyartar Play Store. Yauwa, ku yi downloading wannan software ɗin Pydroid 3. Yauwa, kun gani, Pydroid 3, ku yi downloading ɗin shi. Shine best Python interpreter that contains an IDE. Shine interpreter Python wadda tafi kyau. Yauwa, babbar interpreter ta Python wadda tafi kyau, kuma ta zo da komai da komai, tana ɗauke da komai da komai a cikin Android. Yauwa, to wannan shine jama'a. Na gode ƙwarai da gaske, ƴan uwana, abokanai na. Ina jin daɗin zuwa wannan channel ɗin da kuke yi. Da Allah Kar ku manta da idan kuka zo ku taya ni subscribing, ku yi subscribing da Allah, yauwa, ta yanda ba za ku yi missing ɗin duk wani latest video da zan saki ba, ba za ku yi missing ɗinta ba. Kuma sannan ku yi da Allah taya ni sharing ga abokananku da 'yan uwanku, yadda nan ga duk wanda kuke tunanin shi ma yana da interest ga yana son ya koyi programming languages cikin yaren Hausa. Kun ga sai ku ba shi, ku yi inviting ɗin shi, ku yi mashi sharing domin shi ma ya zo ya amfana da wannan karatu da ake saki a cikin wannan channel ɗin. Na gode ƙwarai da gaske. Thank you very much. Thank you.